الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ai uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, tashar mu na Africa TV 3, muna yi Allah subhanahu wa ta'ala godiya da yake sake haɗa mu a cikin wannan shirye-shirye masu magana akan wasu hukumce-hukumce masu muhimmanci wanda ya kamaci kowane musulmi ya san su, wa'anda suka zo a ƙarshen wani littafin da ake kira Al-Ushrul Akhir, tafsirin izibi 10n ƙarshe na Alƙur'ani mai girma, wanda ƙarshen wannan littafin maluma suka ka wasu hukumce-hukumce masu mahimmanci ga musulmi don ƙaruwa dangane da abin da ya shafi addininsa. Wanda alhamdulillah mun fara bayanai dangane da wa'annan hukumce-hukumce har muka iso akan bayanan da suka zamanto sun shafi 'yan uwa mata, farawa daga jinin al'ada da kuma jinin ciwo da kuma jinin biki. Haka kuma muka zo bayanai akan abubuwan da suka shafi wasu faɗakarwa ko tunatarwa dangane da 'yan uwa mata da kuma wasu abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta musu, kamar ziyaran kabari ko ya zamanto tahiya ba tare da maharami ba. Wa'annan abubuwa da sauransu wanda muka yi bayani akan darasin da ya gabata, yadda malam ya bayani a cikin littafinsa. Yau za mu ci gaba da har yau dangane da abubuwan da suka shafi mata, wanda malam ya yi mana bayani a kai yau shine yana magana akan zaman takaba. Zaman takaba shine wanda ya zamanto matar da mijinta ya rasu, wannan zaman da take yi shine ake kira zaman takaba. Wannan zaman iddan da take shine zaman takaba. To shine malam ya ce haramun ne ga mace ta yi zaman takaba fiye da kwana 3 ga wani wanda ba mijinta ba. Kenan yadda wasu suke ɗoka, wasu mata za ka ga cewa al'adunsu ko a garinsu ko yadda su suke ɗoka cewa in dai wani ya rasu sai su zamna kwana 3 ba sa hita, ba sa dukkan abin da aka hana ma mace wadda take zamanto tana zaman takaba na mijinta, to su ma sai su yi tsawon kwana 3 ba sa yin wa'annan abubuwa. To wannan ya zamanto haram. Miji ne kawai wanda idan ya rasu ya tafi ya bar ta, za ta yi wannan zama wanda ya zamanto zaman takaba, wanda za ta yi shi na wata 4 da kwana 10. To shine malai ce haramun ne ga mace zamanto ta yi wannan zama fiye da kwana 3 don saboda rasuwan wani wanda ba mijinta ba. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tuhidda ala mayyitin fawqa thalathin illa ala zawjiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai halitta ga dukkan kowace irin mata wadda ta tabbata cewa ta yi imani da Allah da ranar tashin kiyama ta zamna ta ce za ta yi zaman idda, zaman takaba fiye da kwana 3 ga wani wanda ya zamanto ba mijinta ba. Saboda haka wannan malami ya yi bayani akan cewa wannan faɗakarwa ne da tunatarwa akan wasu da ke faɗawa a cikin irin wa'annan abubuwa, ɗoka cewa ai in dai wani ɗan uwa ko wani dangi ya rasu sai su ce to su ma sai sun yi wannan kwana 3 suna zaune ba tare da sun hita ba, su suna yi mai zaman takaba kwana 1 ko 3 ko 4, su ce don saboda jajen wannan mutuwar da aka yi. Saboda haka malam ya ce wannan haramun ne, bai halitta ba ga wani wanda ba miji ba. Shine malam ya ce yajibu alaiha An tuhadda alaihi 4 ashhurin wa 10. Shi miji wajibi ne ga mata idan ya zamanto mijinta ya rasu ya barta, sai zamanto za ta yi wannan zaman ta kaba wata 4 da kwana 10. Saboda haka akwai abubuwan da ya zamanto idan lokacin da take kaban nan, zaman ta kaban nan, tana wannan zama, to malam ya ce akwai abubuwan da ya zamanto bai halitta ta yi su ba. Shine malam ya ce wajibi na kanta ta turuku zina, ta bar dukkan wani nau'in dangi na ado. Shine malam ya fara mana bayani dalla dalla me ake nihi da wannan ado. Shine malam ya ce na farko za ta bar sa turare, ta bar sa turare, sannan kuma ba za ta sa wasu kayan kwalliya ba, wasu sarka ko wasu zobba waɗanda suka zamanto na ado da sauransu. Saboda haka ba za ta zamanto kuma za ta kuma canza launin abin ga tufafinta. Shine malam ya ce walau khataman wa mulawwin min thiyab zina ka ahmar wa asfar. Sannan ba a son ta yawaita sa kaya wanda suka zamanto suna jan ido, da an ga wannan kaya ja kayan suna da launi sosai. To malam ya ce wannan ma ba a so wannan sa wa'annan kayan da zai zamanto ya ja hankali. Malam ya ce wannan bai halitta ga mata ba. Saboda haka haka ma bai halitta mace ta zamanto ta sa lalle ko ya zamanto ta sa kwalli don saboda ado. Wa'annan abubuwa duka malam ya ce wa'annan bai halitta mace ta zamanto ta yi su. Kenan a taƙaice abin da malam ke so nuna mana, idan mace tana wannan zaman takaba a cikin wa'annan watanni guda 4 da kwana 10 nan, wani turare, wani kwalli, wani canza tufafi masu jan hankali, wani sanya turare, wani sanya abubuwan zobba ko sarka waɗanda za su zamanto su ja hankalin wani namijin da zai ganta zai iya aure ta, ya zamanto malam ce wannan bai halitta ba. Wa'annan abubuwan duk bai halitta ba. Saboda haka kuskure ne yadda za ka ga wasu mata da miji ya rasu suna zaman kaba a gidan, amma za ka zo ka same su sun yi shiri, sun yi wanka, sun sa turare, sun yi kwalliya, sun sanya lalle, suna zaune. To wannan kuskure ne. Saboda haka wannan saba ma sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da umarnin shi ne wanda ya mana, saboda manzo Allah ya yi hani akan haka. Saboda haka malam zai mana bayani to meye abubuwan da suka zamanto ya halitta ita ta yi. Shine malam ya ce ya halitta ta yanka aka yi hanta, sannan kuma ya halitta ta yi wanka, ya halitta ta yi aski gashin maranta da sauransu da na hamata. Saboda haka wa'annan abubuwan duk ya halitta. Ba wai dan an ce mace tana zaman kaba shine zamanto ba ta wani alamu da wasu ayyuka wanda suka zamanto na tsabta ba. Za ta zamanto ga ta nan ba wanka, ba turare, ba komi, tunda an ce ba ta sa turare, to akalla shi ya kamata ya zamanto tana wanka, tana tsabtace jikinta, tana kuma yanke akaihun hannayenta, tana kuma lura da jikinta ba tare da sanya wani turare ko wani abin da zai ja hankali ba. Saboda haka malai ce wannan abubuwan duk ya halitta yi, amma wala yajibu launun mu'ayyan lil malabis ka aswad. Yake mu sani cewa ba wajibi ba ne dan mace na zaman taka mu ce mu lazimta mata, mu wajabta mata cewa sai ta sanya kaya nau'i guda, kala guda, don saboda wannan zaman taka ba. Wasu za ka same su cewa idan mace tana zaman kaba sai a ce tana sa baƙin tuhahi ko harare ko jajaye ko wani abin da ya kama da haka. To saboda haka malam yake babu wani launin da za a ce mace ta sa idan ya zama to za addini ya keɓe na cewa to wanga launi kaza ne mace za ta sa idan ta zama to tana zaman takaba. Saboda haka malam ya ce bancin wa'annan abubuwan da ya mana nuni akan cewa bai halatta ba da abubuwan da ya nuna mana cewa ya halatta, malam ya ƙara bayani cewa wa tajibul iddata bi manzilin mata zawjuha wa hiya fi. Wannan zaman takaban da za ta yi wajibi ne ta yi shi a cikin gidan da mijin ya rasu wanda take a ciki. Saboda haka da mijin zai rasu a cikin wanga gida da take tare da mijin, to wannan gidan za ta zamna ta yi takaba. Ba za ta ce to tun da mijin ya rasu ni zan kama hanya na ta gida can zan je na yi zaman takaba a gidanmu. Malam yake wajibi ne ta zamna a wannan gidan da mijin ya rasu a ciki, wannan wurin za ta yi takaba. Shine malam yake mana haramun ne ta canza wuri wannan gida ta koma wani gida ba tare da wani buƙata wanda yake so ba. Ya zamanto in dai baya da wani buƙata, ba wani buƙata zai sa ta tashi ta koma wannan gida, malam ya ce haramun ne ta zamanto ta tashi.
Saboda haka wajibi ne ga kowace irin mata, in dai ya zamanto tana gidan mijinta, in dai mijin ya rasu tana wannan gida, to ya kamata zamanto ta tsaya a wannan gidan za ta yi wannan zaman taka, ba inda za ta je. Saboda haka abubuwan da malai yake mana bayani su ne wa'annan. Malai yake kuma wa yahrumu alal mar'ati halqu sha'ri ra'siha li ghairi darura. Haramun ne mace ta aske gashin kanta ba tare da lalura. Tunda shi gashin kai wasu maza ma suna ma ado da shi, to ina daga mata? A ce mace ka ganta ga ta nan ba ta da gashi, to ina abu yake? To saboda haka malam yake bai halitta ga mace ta zamanto ta aske gashin kanta ba tare da larura ba. Amma malam yake ya halitta ta rage gashin kanta idan ya zamanto manufar rage wannan gashin kai ba dan ta yi kama da Yahudawa ba ne, ba dan ta yi kama da suwa, dan ta yi kama da Yahudawa ko dan ta yi kama da kafirai. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana rasul, wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, wani yake ga mana, wani sahabi yake ce la'ana rasulullah sallallahu alaihi wasallam al mutashabbihat bir rijali minan nisa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da la'ana ga matan da suke kamanta kansu ga maza. Saboda haka bai kamata ba mace, zaka ga mace ta zo ta sanya wasu kaya wanda da zaka ga wannan kayan kafin ta juya ta waige ka zaka yi tunanin namiji ne, ko ta aske gashin kanta kaman namiji. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin wani hadisi yake cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya zamanto ya kama da wasu mutane, to ya tabbata cewa shi yana cikin wa'annan mutanen, da shi da su duk guda. Saboda haka wa'annan abubuwa hukumce hukumce ne da malai yake kamana, wa'anda suke nuna mana cewa lalle bai halitta ga shi ko ga ita wadda ta zamanto tana wannan zama ta kaba ta rinka yin wa'annan abubuwa, don saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Shine malai ya ce wajibi ne ga kuma mace wadda ta zamanto tana ta kaba ta zamanto ta suturta jikinta ga baki ɗaya. To shine malai ya ce akwai tufafin da ke sutartar da jiki suna da wasu sharuɗa. Sharuɗan tuwahin da za su tufartar da jiki shine malam zai fara mana bayani akai. Yace abu na farko ya zamanto rigan ko rigan da za ta sa riga ne wanda ya haɗa jikinta duka ga baki ɗaya. Ya zamanto riga ne wanda zai rufe duka jikinta baki ɗaya, ba ta sanya riga ba hannu ya zamanto yana tsalle, ko riga ya zamanto yana tsalle ana ga ƙaurinta da sauransu. Shine zamanto abu na farko ya zamanto riga ce wanda zai zamanto zai haɗa dukkan jikinta. Abu na biyu kuma shine ya ce kar ya zamanto a cikin wannan rigan akwai ado, rigan ma na da ado, rigan karan kanshi ma akwai ado a gare. Kenan wata mata za ta zamanto tana wannan zaman ta kaba ba ta yin ado, amma rigan da take sawa rigan karan kanshi ma ado ne. To saboda haka malai ya ce wannan ya zamanto wannan rigan da za ta sa babu ado ga wannan riga. Sannan abu na uku ya ce an yakuna fadfadan ghaira dayyiq, wannan riga ya zamanto riga ce buɗaɗɗe, ba wai riga ce wadda ya mace ta ba. Saboda haka mace ta sanya rigan da zai mace ta, zai zamanto wannan zai nuna gabobin jikinta, wanda idan tana cikin wannan hali na takaba wani zai iya ganta har ma ya yi sha'awanta da sauransu, wanda wannan bai halitta ba. Saboda haka malam ya ce zamanto wannan rigan da zai sa za ta sa rigan ta ya zamanto riga ce wanda ba matsatsar riga ba, riga ce mai yalwa. Saboda haka malam ya ce kuma Allah ya kuna mutayyiba, kar rigan ya zamanto kuma akwai turare gare shi, ya zamanto kuma kar ta zamanto ta ce to ai ni ba zan sa turare a jikina amma bari in fesa a rigana. To saboda malam ya ce wannan bai kamata ba. Sannan kuma kar ta zamanto ta yi kama da maza, wannan rigan da za ta sa ko kayan da za ta sa kar ta yi kama da maza, kuma kar ta yi kama da kayan da suka zamanto kahurrai ne ke sa su. Kuma kar ya zamanto rigan da za ta sa riga ne na shuhura. Me ma'anar shuhura? Riga ne wanda aka san manyan mutane ke sawa. Ita ta sanya riga babu ado a ƙwarai, amma da an ga yadi an san wannan yadi mai tsada ne, irin rigunan nan masu tsada na shura da an kace duk wanda ya gani zai gane cewa lalle wannan riga ba ƙananan tufafi ba ne. Ya kamata ta zamanto tana tawalu'u, ta sa yin wa'annan kaya madaidaita, wa'anda ba matsatsu ba, wa'anda ba su kama da na kayan maza, sannan kuma wa'anda kuma ba su kama da kayan kafirai, sannan kuma ba riga ce wanda zai zamanto riga ce ta shuhura ba. Saboda haka wa'anga abubuwa su ne daga cikin abubuwan da malam ya karanta mana. Daga cikin su kuma ce kuma ya harumu ma fihi suratul insanu aw hayawan. Haramun ne Mace ta sanya rigan da ya zamanto akwai hoton mutum ga wannan riga, ko namiji ma sanya wannan hoton da ke da wannan riga, riga wanda ke da hoton mutum, wannan malai ce bai halitta ba, ko ya zamanto yana da wani hoton wani dabba daga cikin dabbobi. Saboda haka malam ce wannan abubuwan ba su kamata ba. To malam yana yi mana bayani yanzu sai ya tafi akan abubuwan da ake cewa yaushe za a ce wannan mata al'aura ce ga wane, matan al'aura ce ba al'aura ce ga wane ba. Shine malam ce wa auratul mar'a ma al-akhir ala thalathati aqsam. A ce mace al'aura ce tare da wani ya kasu kashi uku. Kenan nan za mu gane akwai wani komai adon da mace ta yi, komai irin shirin da ta yi, ba za a ce ita al'aura ce gare shi, ya halitta ta yi shi a gaban shi. Akwai wasu kuma akwai iyakokin adon da aka ce mace za ta iya ta yi a gabansu, wannan ba matsala. Akwai wasu kuma aka ce kwata-kwata ma bai kamata ma ta zamanto ta bayyana wani abu daga cikin jikinta wanda zai nuna cewa kamar na ado ne ko abin da ya kama da haka. Shine ma ya ce abu na farko wanda zai nuna cewa, abu na farko wanda mala ya ce shine zamanto azzauj, miji. Shine ya ce lahu an yara minha ma yasha. Namiji ya halitta ya ga komai ga matarsa, duk abin da ya ga dama ya halitta namiji ya gani a jikin matarsa, haka ita ma matar. Kenan ita mace dangane da mijinta babu wani zancen al'aura, ya halitta ya ga komai a jikin nata. Abu na farko kenan, ɓangare na farko. Na biyu kuma su ne mata da kuma wanda suka zamanto maharim, wanda suka zamanto tsakanin su da wannan mata bai halitta su yi aure. To shine malai ce wannan su ma ya halitta su ga wasu abubuwa daga cikin jikinta wanda ya zamanto ganin waɗannan abubuwan ba laifi ba ne. Shine malai za danga mana su yake kamar abubuwan da suke bayyana mafi yawanci daga jikinta, kamar huskanta ko gashinta ko wuyanta ko ƙwabrinta da sauransu dai. Malai ce ko waɗannan abubuwan da inda namiji zai gansu wanda ya zamanto maharaminta ne, ko mace ta gansu ga 'yar uwarta, malai ce wannan babu laifi, mace ta halitta ta nuna ma 'yan uwarta wa'annan abubuwa, ba wai ta hito ta nuna ba. Abin da ake nihi, ko da ma sun bayyana a gaban wa'annan mutanen da suka zamanto maharamanta, to wannan babu laifi. To abu na uku shine wanda ya zamanto ba maharamanta ba ne ko kaɗan, to wannan babu abin da ya halitta mace ta nuna gare shi ya zamanto wanda za ta gani gare shi har huskanta ma. Saboda malam ya ce domin fuska shine wurin da ya zamanto ake gane kyawu ko ba kyawu. Saboda haka kenan ya zamanto wurin babban wuri ne wanda ya zamanto ana fitina a wurin, wanda shi ke janyowa fitina, da ya kamata shi namiji ya zamanto ya yi iya ƙoƙari cewa kar idanunsa su faɗa akan irin wannan abubuwa, akan abin wancan da ya san cewa ba maharamar shi bace. Saboda haka wa'annan kashi uku ne malam ya mana wanda ya halitta ya ga komai ga matar, ga mace shine miji, wa'anda kuma ya halitta su ga wasu abubuwa kamar gashi ko wuya ko kwabri ko da sauransu, wannan inda sun bayyana sun gani babu laifi. Sai kuma wanda kuma bai halitta ya ga komai shine wanda ya zama wanda ba maharami ba. Saboda ya tabbata Aisha radiyallahu anha tana cewa mun kasance a lokacin da muke tahiya a lokacin hajji kenan muna buɗe fuskokinmu, amma duk lokacin da muka haɗu da maza sai ya zamanto mu rufe fuskokinmu. Kenan da dai a ce rufe huska ba ya zamanto wajibi ba ne, ai da ba za su rufe huskansu ba tunda sun zamanto mazan nan maharamansu ne. A taƙaice akan malam abin da ya mana bayani akan shi dangane da abubuwan da suka shafi adon mata da kuma abubuwan da ya kamata mace ta yi idan tana zaman takaba, irin adon da ya kamata ta yi da irin adon da bai kamata ta yi ba. Yanzu malam ya fara mana bayani akan abubuwan da suka shafi idda. Iddan da mata ke yi, malam ya ce mana sun kasu kashi-kashi. Kashi na farko akwai iddar matar da ta zamanto ko da aka sake ta tana da juna biyu. To wannan iddar ta malam ya ce shine ta sauke wannan juna biyun, ta sauke wannan ciki da ta aihu shikenan ta idasa wannan idda nata. Sannan idda na biyu shine malam ya ce wadda ya zamanto mijinta ya mutu ko ya rasu ya barta, to wannan kuma iddanta shine wanda muka gabatar a can baya, za ta yi wata 4 da kwana 10. Daga ciki kuma shine iddan matan da mijin ya sake ta alhali tana cikin al'ada. Matan da mijin ya sake ta wadda ta zamanto tana al'ada, kamar idan namiji ya saki miji, namiji ya saki mata wanda wannan matan ta zamanto al'ada na zo mata, to ta ya za ta yi idda dalilin wannan saki? Shine malai ce iddan da za ta yi Shine za ta zamna wata 3, shine iddan wannan mata. Za ta yi al'ada guda uku, shine za ta yi haila guda uku ne za ta yi, ba wata 3 ba. To wanda ya zamanto kuma kashi na huɗu, wadda ta zamanto ita ba ta yin al'ada, sai kuma ya zamanto mijin ya sake ta, to wannan za ta zamna wata 3. Da gama wannan wata 3 ta idasa iddanta kenan. To wannan a taƙaice shine malam ya mana bayani dangane da idda. Kenan idda wanda ya zamanto tana da juna biyu, duk lokacin da ta sauke wannan juna biyu na ciki, zai zamanto iddanta ya ƙare. Na biyu, iddan matar da ta zamanto ba ta yin al'ada, to wannan za ta zamna wata 3. Na uku, iddan matar da ta zamanto tana yin al'ada, tana ganin wannan al'adan, to ko da ma Allah ya kaddara saki a tsakaninsu, shine za ta yi wannan haila so ɗaya har biyu so uku, za ta yi haila uku. Sai iddan matan da ya zamanto mijinta ya rasu ya barta, to shine malam ya ce ita kuma za ta yi idda wata 4 da kwana 10. Wannan shine iddanta. Daga nan kuma malam sai ci gaba da bayani dangane da abubuwan suka shafi mata. Malam ya ce almar'atu la tankihu nafsaha, mace bai halitta ta aurar da kanta ba. Mace bai halitta ta aurar da kanta ba. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuma imra'atin nakahat bi ghairi izni waliyiha fanikahuha batil. Duk matar da ta zamanto ta aurar da kanta ba tare da waliyinta ya sani ko ya ba ta izini, to ta san cewa auren nan nata ɓataccen auren ne, aure bai yi ba. Saboda haka malai ya ce kuma yake mana kuma wa ya harimu alal mar'ati an tasila sha'riha bi sha'rin akhar. Haramun ne ga mace ta zamanto ta yi dashin gashi, ta ɗauko wani gashin, sawan gashin wani mutum ne ko gashin wata dabba ce ko gashi mina, ta zamanto ta sanya irin masu ɗora gashi wanda ba gashin su ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana hani akan wannan, kuma ya ce mana haramun ne, domin ya yi la'ana ma akai, ya ce la'ana Allahu alwasila wal mustawsila. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wataala ya la'alanci matar da ta zamanto tana sanya gashin da ba nata ba da kuma wadda take sanya mata. Kenan ke da kika sa da ke da kika zama da ita dan ki sa mata, manzo Allah subhanahu wataala yake cewa Allah subhanahu wataala ya la'anci irin wa'annan mutane masu wannan aiki. Saboda haka ya daga cikin abubuwan da malam ya ce mana, yake wa yahrumu alal mar'ati an tatlubu talaqa min zawjiha biduni sabab. Haramun ne ga mata ta zamanto ta nemi mijinta ya sake ta ba tare da wani dalili ba. Haramun ne mace ta nemi mijin ya sake ta ba tare da wani dalili ba. Haka kawai ana zaman lahiya, kawai dan dai an samu wani saɓani ko rashin fahimta, mace ta hito ta rinka ce ma miji wallahi sai ka sake ni, in baka sake ni ba ai kai kaza ne, ai in ba a ihe ka ba da sauransu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ne ga mata wadda ta zamanto za ta nemi mijinta ya sake ta, wannan bai halitta ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin wani hadisi yake cewa ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha at-talaq min ghairi ma ba'sin fa haramun alaiha ra'ihatul janna. Yace duk matan da ta zamanto ta nemi mijinta ya sake ta ba tare da wani dalili ba, ba tare da wani abin faɗa a ji ba, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce haramu ne a gare ta ta ji iskan aljanna, ba wai shiga aljanna ba, ta ji kamshin aljanna ma ba za ta ji ba. Saboda haka muna roƙo Allah subhanahu wataala ya kare mu kuma ya tsare mu na matanmu da baki ɗaya, kuma ya kare mu daga irin wasawasi na shaitan da yake sa wasu ma'aurata ko wasu matan da zai zamanto zai rinka ce musu ku nemi saki daga mazajenku. Allah dai ya kare mu. Saboda haka daga cikin abubuwan da malai karanta mana, malai ce yajibu alal mar'ati an tuti'a zawjaha bil ma'ruf. Yace wajibi ne ga mace ta zamanto ta yi biyayya ga mijinta gwargwadon iyawa, ta yi iya biyayya da za ta yi ma mijinta gwargwadon iyawa. Saboda haka dukkan abin da mijin ya nema a wurinta, to in dai tana iya ba da shi, tana iya aikata shi, tana iya hannuwa gwargwadon iyawa, ya kamata ta wajibi ne a kanta, banda sabon Allah. Tunda can mun karanta la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, babu wani biyayya da za a yi ma wanda ya zamanto dan adam ko wanda ya zamanto abin halitta don saba ma mahalicci. Amma bancin haka duk wani abin da miji ya nema ga mata wajibi ne ya kamata Ta yi mara biyayya. Saboda daga cikin nemar kwanciya da sauransu, bai halitta ba mace mijinta ya neme ta kwanciya ko da sauransu ta nuna ce mara ai ita ba za ta reda ko wasu abubuwa, saboda wannan yin haka zai zamanto tana ƙarƙashin la'ana na mala'iku da kuma fushin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga mana cewa idza da'a ar-rajulu imra'atan ila firashihi fa abat an taji'a fabata ghadban la'anatha al-mala'ika hatta tusbih. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da namiji ya nemi iyalinsa sai ta hana, ta ƙi, kuma ya kwanta yana fushi da ita, to ta san cewa tana ƙarƙashin la'anin mala'iku ne har lokacin da safiya zai waye. Saboda haka daga cikin abubuwa na ƙarshe na ida wannan hukumce-hukumce na mata wanda suka shafi 'yan uwa mata, mala ya ce ya haruma alal mar'ati at-ta'attur idza alimat annaha ta'ti fi tariqiha rijal ajanib. Haramun ne ga mace ta zamanto ta sanya turare idan ta san wannan hanyar da take bi akwai maza waɗanda suka zamanto ba maharamanta ba. Kenan sanya turare ga mace ba za mu ce ga baki ɗaya mace ta sa turare haramun ne ba. Yaushe yake zamanto haramun? Idan ya zamanto inda za ta je ko hanyar da za ta bi ta je inda za ta je akwai mazajen da ba maharamanta ba za su ji wannan kamshin, to wannan lokaci ne ya zama haramun. Amma da za a ce ta sanya turare har ta kama hanya har ta kai inda za ta kai, ba wanda zai haɗu da ita daga cikin mazajen da ba maharamanta ba, to wannan babu haramun a ciki. Amma matuƙar ta san tana haɗuwa da maza wa'anda ba maharamanta ba ga hanya ko inda za ta je, haramun ne a kanta ta yi wannan. Saboda kuma yin haka zai sa ta faɗa daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk kowace irin mata ce in dai ta sanya turare ta shige ga mutane suka ji iskan wannan kamshin turaren nata, to ita kaza ne, ita kaza ne. Manzo Allah yana nihin kenan kaman karuwa ce. Wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala ya kare mu, Allah subhanahu wataala kuma ya ba mu ikon abubuwan da ake faɗa mana mu ji mu yi aiki, kuma ya ba mu ikon aiki da su. Anan za mu dakata, ana nuna mana lokaci yayi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana da mu da ku baki ɗaya, ya gafarta mana zunubanmu baki ɗaya. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من